Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a labaran SVTV muryar gaskiya. A yau Talata 19 ga watan Shawwal na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 7 ga watan Afrilu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku da cewa Shugaba Tinubu zai kai ziyarar kwanaki 2 zuwa jihar Lagos domin ƙaddamar da wasu ayyuka shida. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta himmatu wajen inganta makarantun gaba da sakandare da ke faɗin jihar. Ƙungiyar matasan ADC ta ba INEC sa'o'i 72 ta dakatar da ƙudurinta na ƙin amincewa da David Mark wadda fuskanci turjiya. Kotun Indiya ta yanke hukunci bisa hanyar rataya akan wasu 'yan sanda tara a bisa laifin kashe wani mutum da ɗansa. Sunana Fatima Usman ɗauke da labarun. Shugaba Ahmad Tinubu zai kai ziyarar kwanaki 2 zuwa jihar Lagos domin ƙaddamar da wasu ayyuka shida da gwamnatin jihar Lagos ta aiwatar. Mai ba wa gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu shawara akan harkokin yada labarai, wato Gbenga Akosile, ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar, sannan ya ce shugaba Tinubu zai kaddamar da muhimman ayyukan da gwamnan Sanwo-Olu ya aiwatar ƙarƙashin gwamnatinsa. Akosile ya kara da cewa ayyukan da za a kaddamar sun hada da hanyoyin Ojota da Opebi da suka haɗe da babbar gadar jihar Lagos da katafaren ginin binciken taswirar ilimin kimiyya da fasaha a yankin Alausa da makarantar Ajegunle, wato da filin wasa a Marakana da sauransu. A nashi jawabin, kwamishinan sufuri na Lagos Oluwaseun Osiyemi ya bayyana ayyukan a matsayin waɗanda aka ƙayata cikin aminci, wanda ya ce za su amfanar da al'ummar jihar Lagos baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kaduna ta himmatu wajen inganta makarantun gaba da sakandare, musamman kammala hanyoyin da suke daura da jami'ar fasaha da ke ƙaramar hukumar Kaciya. Ma'aikatar kula da hanyoyi na jihar Kaduna, Kadra, ta bayyana haka a shafinta na X, sannan ta ce kammala ayyukan za su samar da ci gaba a jihar Kaduna, wanda hakan zai ƙara tabbatar da samun nasara a harkokin ilimi. Haka kuma ma'aikatar ta ce aiwatar da ayyukan na ɗaya daga cikin muhimman ƙoƙarin gwamnatin Kaduna na haɓaka manyan makarantun gaba da sakandare, musamman zamartarsu, wanda hakan zai samar da ci gaba da al'ummomin yankin da ayyukan suka shafa. Kadra ta kuma bayyana aiwatar da ayyukan a matsayin ƙoƙarin gwamnatin tarayya na haɓaka harkokin ilimi, lamarin da ya ce zai buɗe wata hanya ta samar da ci gaba a yankuna da zai aiwatar da ayyukan. Gwamnatin tarayya ta ce ware kimanin naira biliyan 135 da miliyan 220 a kasafin 2026 domin aiwatar da ayyukan da suka jibanci inganta harkokin zaɓe a Najeriya. Bayanin haka na ƙunshe a cikin wata sanarwa da Majalisar Wakilai ta fitar, tare da cewa hakan na daga cikin rahoton ƙudurin ayyukan na shekara ta 2026. Majalisar ta kuma bayyana kashe kuɗaɗe a matsayin wanda aka amince da shi domin inganta harkokin zaɓe, tare da cewa gwamnatin tarayya za ta amfana akan hakan ne wajen samar da ci gaba na ma'aikatan kula da harkokin zaɓe. Aikin kula da harkokin zaɓen dai ya kasance babban burin da gwamnatin ta sa a gaba na ganin an aiwatar da komai yadda ya kamata a ƙarƙashin kasafin kuɗin. Majalisar ta kuma bayyana aiwatar da aikin a matsayin wani gagarumin shirin inganta ayyukan zaɓe a Najeriya da kuma magance duk wata matsala da za a iya fuskanta, wanda suka haɗa da kammala ayyukan Da suka shafi samar da nasara a ƙasa da kuma magance duk wasu ƙalubale da hukumomin da al'amarin ya shafa za su iya fuskanta. Ƙungiyar matasa a jam'iyyar adawa ta ADC ta ba hukumar zaɓe wato ta ƙasa INEC sa'o'i 72 da ta dakatar da ƙudurinta na ƙin amincewa da David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin jagororin jam'iyyar ko ta fuskanci turjiya. Shugaban ƙungiyar matasan jam'iyyar ta ƙasa, Balarabe Rufa'i, ya ba da wa'adin a lokacin da yake zantawa da manema labaru a Abuja. Rufa'i ya kuma zargi hukumar INEC da ƙoƙarin yi wa demokaradiyya katsalandan, tare da cewa ci gaba da dakatar da shugabannin jam'iyyar David Mark da sakatarensa Aregbesola zai sa hukumar ta fuskanci zanga-zanga a faɗin Najeriya. Idan ba a manta ba, a ranar 1 ga watan Afrilu ne hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana tsame sunayen wasu daga cikin jagororin jam'iyyar adawa na jam'iyyar ADC, wanda suka hada da dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa David Mark da kuma sakataranta Aregbesola daga cikin kundin bayananta. Hukumar INEC dai ta ce ta yanke wannan shawara ne bisa amincewar kotu, wanda ta yanke hukuncin akan shari'ar da ke gabanta akan harkokin da suka shafi shugabancin jam'iyyar ADC ta ƙasa. Ƙungiyoyin editoci NGE da 'yan jaridu NUJ da hukumar yaƙi da rashawa SERAP sun buƙaci a yi bincike a sanarwar da ministan Abuja Nyesom Wike ya furta a kan gidan talabijin na Channels da mai gabatar da shirye-shirye Seun Okinbaloye. Buƙatar hakan na zuwa ne bayan Wike ya yi barazanar tursasa wa 'yan jarida da kuma yi musu barazanar harbi, bayan mai gabatar da shirye-shiryen Okinbaloye ya yi ƙarin haske a kan zaɓen shekarar 2027, inda ya ce ana ƙoƙarin yin ƙarfa-ƙarfa da kuma mai da zaɓe a ƙarƙashin jam'iyya ɗaya tilo. Rahotanni sun ce manema labarai na fuskantar barazana matuƙa, musamman idan sun furta wasu kalamai akan ƙoƙarin dunkufar da jam'iyyar ADC da ake ƙoƙarin yi a zaɓe mai zuwa. Shugaban editocin na ƙasa Eze Anaba ya wato da sakataren 'yan jaridu na ƙasa Onuoha Oke da mataimakin darakta Serap Kolawole Oluwadare suka bayyana haka a cikin wata sanarwa, sannan suka bayyana damuwa akan giɓin da 'yan jarida ke fuskanta. Ƙungiyoyin sun kuma yi tir da yadda 'yan jarida ke fuskantar koma baya wajen samun 'yanci, sannan suka buƙaci gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin gaggawa da kuma tabbatar da tsaron rayukan manema labarai a harkokin da suka shafi tsarin dimokuraɗiyya. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa NARD ta yi barazanar tafiya yajin aiki daga ranar 7 ga watan Afrilu shekarar 2026 sakamakon yadda take fuskantar matsi wajen aiwatar da ayyuka a asibitocin gwamnatin tarayya da ke faɗin Najeriya. NARD ta ce bayan ta kwashe kwanaki 51 tana yajin aiki a lokacin da shugaba Tinubu ya shiga ofis a tsakanin shekarar 2023 zuwa shekarar 2025 a wani mataki na ganin gwamnati ta cika alkawarin da ta yi wa ma'aikatan likitocin, amma haka bata cimma ruwa ba. Ƙungiyar ta ci gaba da cewa za ta ƙara tsunduma yajin aiki matuƙar ba a biya ma'aikatanta alawas ɗin da suke bi ba da kuma cike masu wasu alƙawura da aka yi a baya. Sakataren ƙungiyar na ƙasa Shu'aibu Ibrahim ya bayyana haka a wata sanarwa da gargaɗi, sannan ya ce matuƙar gwamnatin bata kula da buƙatar su ba, tabbas za su yanke hukuncin tafiya yajin aiki. Sanarwar ta kuma bayyana rashin ɗaukar matakan da suka dace daga ɓangaren gwamnati, wanda ta ce hakan zai sa likitocin tsunduma yajin aiki. Sannan ƙungiyar ta ce rashin kula da harkokinsu hanya ce kai tsaye ta tafiya yajin aikin sai baba ta gani.
Ana sauraron labarun ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labarunta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Dakarun sojin Najeriya ƙarƙashin rundunar haɗin kai da ke sintiri domin daƙile fasa ƙwabrin man fetur sun kama 'yan ta'adda 16 a lokacin wani samame da suka kai a shiyar arewa maso gabas. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana a wani rahoton cewa dakarun rundunar ta uku sun aiwatar da samame, sannan suka samu nasarar ƙwato jarkoki 19 maƙare da man diesel da wasu kayayyaki a iyakan Najeriya da kuma Kamaru da ke jihar Borno. Rahotannin sun kuma ce dakarun sojin sun ƙaddamar da samame a kan masu fasa ƙwabrin, wanda hakan ya sa miyagun suka arce tare da barin kayayyakinsu, ciki har da babura da suke amfani da su wajen kai hare-hare. Haka kuma rahoton ya ce dakarun sojin sun kuma maida martani akan wasu 'yan ta'adda da suke aiwatar da aiki aika-aika a yankin Chibok, lamarin da ya tursasa musu tserewa daga yankin ba shiri. Rahotanni sun ce 'yan bindiga a jihar Zamfara na ƙoƙarin kai hare-hare bayan wani samame da aka ƙaddamar a kansu, wanda hakan ya janyo mutuwar wasu daga ciki da dama, cikinsu har da shugaban miyagun da kuma wasu kwamandoji. Mai da martanin dai na zuwa ne bayan dakarun sojin Najeriya tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na farin kaya wato DSS suka yi fata-fata da 'yan bindigar ƙarƙashin dakarun Fansar Yamma, wanda suka ƙaddamar da samame a ƙaramar hukumar Tsafe. Tun farko dai an ruwaito cewa Kacalla Iliya Sarki na ɗaya daga cikin wanda aka kashe, kuma ya kasance ne ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindigan Ado Alero. Sannan akwai wasu kwamandoji da aka aika da su barzahu a lokacin samamen. Yanzu haka dai hukumomin tsaro sun ce 'yan bindigar na ƙoƙarin kai harin ramuwar gayya a yankuna da aka fatattake su domin ganin sun huce fushinsu akan al'ummomin da babu ruwansu. Wata majiya ta ce gungun babura fiye da 200 na 'yan bindigan sun yi jerin gwano a dajin unguwar Tsamiya, ciki har da shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wanda suka haɗa gangami domin kai harin ramuwar gayya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi ƙorafi ga gwamnatin tarayya bisa sabbin har-haren da aka kai wa sansanin sojan Najeriya, sannan ya buƙaci a gaggauta ɗaukar matakan da suka dace cikin gaggawa. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne a cikin shafinsa na X, sannan ya bayyana damuwa akan hare-hare da ake yawan samu a Najeriya, musamman wanda aka kai anguwar Bukuba da ke jihar Plateau da wasu sassan Najeriya. Atiku ya ce harin da aka kai a jihar Benue a sa'o'i 72 da suka gabata ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane, wanda hakan ya nuna rashin ɗaukar matakan da suka dace daga ɓangaren gwamnati. A nashi jawabin, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Peter Obi ya bayyana gazawar shugaba Tinubu akan yadda ake ci gaba da kai hare-hare a Najeriya, musamman harin da aka kai a Jos. Peter Obi ya kuma yi tur da kashe-kashe da ake aiwatarwa a 'yan kwanakin nan, lamarin da ya bayyana a matsayin gazawa daga gwamnatin Tinubu. Kana ya ce ba za su ci gaba da amincewa da hakan ba, musamman yadda lamarin ya fi kamari a jihohin Nasarawa, Zamfara, Borno da Benue, sai kuma nan jihar Kaduna. Najeriya da Tarayyar Turai da kuma Ƙungiyar Samar da Ci Gaba ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun buƙaci a kawo ƙarshen almubazzaranci da abinci a wani mataki na samar da wadatuwarsa. Ɓangarorin sun bayyana almubazzaranci da abinci tamkar ɓannatar da ruwa da makamashi da kuma hanyoyin samar da ayyuka ne, wanda suka ce hakan na iya kawo sauyin yanayi da kuma damuwar yanayi a duniya.
Tawagar Ƙungiyar Tarayyar Turai EU a Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS suka bayyana haka a cikin wata sanarwa da suka fitar. Mataimakin jakadan tawagar Tarayyar Turai a Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS, Zisimos Vagos, ya tabbatar da haka a lokacin taron shekara akan kawo ƙarshen duk wani almubazzaranci da ya gudana a Abuja. Sannan ya bayyana Najeriya a matsayin wacce ke ɓannatar da tan miliyan 38 na abinci a duk shekara, wanda ya ce ta fi kowace ƙasa a Afirka aikata hakan. Vagos ya ci gaba da cewa a duniya ana samun ɓannatar da abinci na kimanin tan biliyan 1 a duk shekara, wanda ya ce hakan ya kasance tamkar ana ɓannatar da kaso 50 na abincin da ake samarwa ga mabukata. Wata kotu a ƙasar Indiya ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wasu 'yan sanda tara bisa samun su da laifin kashe wani mutum da ɗansa a shekara ta 2020, wanda aka tsare saboda ana zargin sun karya dokar yaƙi da annobar corona. Hukumar bincike ta ƙasar Indiya CBI ya bayyana haka a cikin wata sanarwa, sannan ta ce kotun da ke yankin Madurai a yammacin Indiya, wato Tamil Nadu, ta ce ta samu jami'an 'yan sandan da laifin kashe mutumin mai suna Jayaraj da kuma ɗansa Benix. Bayanai sun ce kotun ta bayyana laifin a matsayin cin mutunci ga gwamnati, sannan akan bayyana haka a matsayin wani hukunci na son zuciya da ƙiyayya ga jami'an, wato da jami'an suka aikata akan mutanen biyu. Tun farko dai kafafen yada labarai sun ruwaito cewa waɗanda lamarin ya shafa sun yi ƙoƙarin rufe shagonsu ne na siyar da kayayyakin wayar hannu, sai jami'an 'yan sandan suka kama su, sannan suka ce sun karya doka na tsawon awanni a lokacin da ake cikin dokar kulle da corona a Indiya, wanda daga ƙarshe hakan ya yi sanadiyar mutuwarsu. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka ta tabbatar da ƙungiyoyi 16 a matsayin waɗanda za a fafata da su a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta 'yan shekaru 17 na ƙasashen Afirka, wanda Najeriya ta yi rashin nasara a wasan cancanta na kusa da ƙarshe. Najeriya dai ta rasa damar shiga gasar ne a lokacin da ƙungiyar Golden Eagles ta sha kashi da ci 2-0 a wasan kusa da ƙarshe da suka buga da ƙasar Ghana a watan Satumbar shekarar 2025, wanda hakan ya kawo ƙarshen ƙoƙarinta na fafatawa a gasar ta bana. An dai kammala shirye-shiryen buga wasan a ƙasar Morocco, wanda za a fara a ranar 25 ga watan Afrilu zuwa ranar 15 ga watan Mayu na shekarar 2026, wanda hakan ya sa ƙasashen Afirka suka cimma nasarar zuwa gasar ƙwallon ƙafa ta 'yan shekaru 17 ta duniya da za a yi a ƙasar Qatar. Yanzu haka dai kimanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 48 ne suka cimma nasarar zuwa gasar ta Qatar, ciki har da ƙasashen Afirka 10 da suka zama zakaru. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun a farko kun ji cewa Shugaba Tinubu zai kai ziyarar kwanaki 2 zuwa jihar Lagos domin ƙaddamar da wasu ayyuka shida. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta himmatu wajen inganta makarantun gaba da sakandare da ke faɗin jihar. Ƙungiyar matasan ADC ta ba INEC sa'o'i 72 ta dakatar da ƙudurinta na ƙin amincewa da David Mark wadda fuskanci turjiya. Kotun Indiya ta yanke hukunci bisa hanyar rataya akan wasu 'yan sanda tara a bisa laifin kashe wani mutum da ɗansa. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran da kuma fassara Ismail Abdulaziz. Sunana Fatima Usman da na karanto ke cewa mu kasance lafiya.